To grassroots, national and international information. Delivering news reports from every angle, powerful stories, and engaging entertainment programs that truly matters. Celebrating our rich culture, heritage, traditional sport, grassroots talent, and international sports updates, brings you the world closer to you.
Looking for a station that feels like home? Watch Alu TV Nigeria, because we are the voice of the people. I am Ibrahim Oda, saying stay tuned with Alu TV Nigeria.
How painful can it get when you miss your favorite program, especially live program, due to bad signal? Yes, quite annoying. But I have a solution for you. You can now watch Alu TV favorite programs on Eutelsat 1080 4 horizontal 30002 without signal loss, even when it is raining heavily, cloudy weather, or even snow. Now, enjoy Alu TV Nigeria.
Several PDP and ADC supporters defect to APC in Rabah and Wurno local government, cites Governor Ahmed Aliyu's developmental strides. UNICEF Sokoto office holds media program consultation to strengthen development partnership in Sokoto, Kebbi and Zamfara states. Women and girls identified as major victims of gender-based violence as NEPWHAN intensifies school sensitization in Sokoto. Good evening and welcome to Alu TV News. Today, Tuesday, the 30th of June 2026. It is also the 15th of Muharram 1448 after the Hijrah of Prophet Muhammad, peace be upon him. I am Hayatu Jibu Dallatu with the news. Thousands of supporters of the People's Democratic Party, PDP, and the African Democratic Congress, ADC, from Rabah and Wurno local government areas of Sokoto State have defected to the ruling All Progressives Congress, APC, citing the developmental strides of Governor Ahmed Aliyu-led administration as the reason for their decision. The event attracted APC leaders and supporters, including the party leader in the state, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko. Rabiu Abdullahi Wakili has the details.
Speaking at the event, Honorable Al-Mustafa Ibrahim Aliyu Rabah expressed delight over the mass defection, saying those who joined the APC were convinced by the numerous developmental projects executed by the Governor Ahmad Aliyu administration.
and the leadership of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko. He stated that virtually all opposition political structures in Rabah had now aligned with the ruling APC.
With the teaming decampees from the ADC and PDP into the APC, courtesy of the good and excellent leadership of our beloved leader, our leader, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, and our governor, Ahmad Aliyu Sokoto.
Honorable Al-Mustafa listed some of the prominent defectors to include the immediate past Commissioner for Transport under the Tambuwal administration, Honorable Alhassan Ibrahim Rabah, Alhaji Sani Ali Mai Kujera, a former chairman, former permanent secretaries, former local government secretaries, Alhaji Lawali Dalhatu Tsakwa, former directors, senior government officials, and Honorable Aliyu Maruna, a former member of the Sokoto State House of Assembly from Wurno local government area. He said their decision to join the APC was informed by the progress recorded under the administration of Governor Ahmad Aliyu and their desire to contribute to the continued development of the state. Speaking, APC leader in Sokoto State, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, described the mass defection as a clear demonstration of public confidence in the APC and the achievement of the Ahmad Aliyu administration. Senator Wamakko said more developmental projects were underway across the state, noting that the administration had distributed free fertilizer and food items to improve the welfare of the citizens and strengthen good governance. He assured the people of more tangible projects and called on the residents to support effort aimed at tackling insecurity, saying improved security would enable farmers to return to their farms and boost food production. He also urged members of the public to report anyone providing information or support to criminal element for prompt action by the relevant security agencies. Some of the defectors said they were pleased to return to what they described as their political home and pledged to work together for the continued success and victory of the APC in Sokoto State. Reporting for Alu TV News, Rabiu Abdullahi Wakili.
The Ajiyan Sokoto Councillors Forum in Sokoto East Senatorial District has reaffirmed its commitment to ensuring the victory of the All Progressives Congress APC senatorial candidate for Sokoto East, Umar Ajia, in the forthcoming general elections. The declaration was made during a meeting held at Sultan Muhammad Maccido Institute for Quran and General Studies, where councillors from across the senatorial district gathered to discuss strategies for strengthening the APC's chances in the election. Aminu Al-Husseini Amanawa reports.
Da yake magantawa a wajen speaking at the meeting, the chairman of the forum, Rilwanu Abubakar Shalla, said the gathering was convened to appreciate Governor Ahmad Aliyu and the APC leader in the state, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, for what he described as their wise decision to nominate Umar Ajia as the party's senatorial candidate for Sokoto East. Shalla said the forum remained fully committed to the party's leadership and pledged to mobilize support to ensure the APC's victory at the polls. According to him, Umar Ajia has earned widespread recognition for his humanitarian services and commitment to community development. Also speaking, the chairman of the Sokoto State Councillors Forum, Nura Umar Goronyo, commended members for their unity, dedication, and their commitment to APC. He therefore urged them to sustain grassroots mobilization and work collectively toward securing victory for the party in the forthcoming general elections. In his remarks, Alhaji Dandahuchi assured Umar Ajia of the forum's total support, pledging that members would continue to campaign vigorously across their respective wards to deliver overwhelming votes for the APC candidate. The meeting ended with members of the forum reaffirming their loyalty to APC leadership and resolving to intensify effort towards ensuring the party's success in the forthcoming general elections. Aminu Al-Hussein Amanawa, Alu TV News.
The United Nations Children's Fund, UNICEF, has convened a two-day stakeholders engagement meeting as part of its mid-year country program development consultation with developmental partners. The meeting brought together representatives from Sokoto, Kebbi and Zamfara State to review progress, strengthening collaboration and discuss strategies for improving program implementation. Aisha Abdullahi Aminu reports.
Delivering his welcome address, the UNICEF Chief of Field Office Sokoto, Mr. Michael Juma, highlighted the significance of the meeting and expressed confidence that the engagement will produce positive outcomes for the participating states and development partners.
To identify scalable, cost-effective, but also innovative interventions cutting across development and humanitarian response that will address the needs of children and women. That is going to come across the different priorities because we have to focus on the different tenets in terms of development and humanitarian response.
In their goodwill messages, the permanent secretaries of the Sokoto State Ministries of Budget and Economic Planning and Basic and Secondary Education, Dr. Sanusi Aliyu Binji, as well as officials from the Zamfara State Ministry of Environment and the Kebbi State Ministry of Budget and Economic Planning, emphasized the need for participants to focus on the major challenges affecting program implementation in order to develop practical and sustainable solutions during the deliberations. Also speaking, the Emir of Anka, Alhaji Muhammad Attahiru Ahmad, commended UNICEF and its partners for organizing the consultation and urged participants to make meaningful contributions towards improving the well-being of children and communities.
Further, enrolling back in out of school children to a very professional level. And we are thinking the problem we have now is the continuous movement of people to their habitations to other places as a result of security challenges.
The participating teams included representatives from social policy, education, health, nutrition, water, sanitation and hygiene, social and behavior change, and other key sectors. During the technical sessions, each group was tasked with reviewing program implementation by identifying key achievements, challenges encountered, lessons learned, and areas requiring adjustment to strengthen future interventions. Aisha Abdullahi Aminu, Alu TV News.
Don't forget you are watching Alu TV News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV or watch us live while the program is running. The news now continues. The Federated Organization of Sokoto State Student Association, FOSOSA, has unveiled the scorecard of its 2025-2026 administration, highlighting key achievements including the facilitation of nearly 3 billion naira in tuition fees and scholarship payments for Sokoto State students as it marked its golden jubilee celebrating 50 years of service. The association said the intervention benefited students studying within and outside Nigeria while clearing outstanding obligations inherited from previous administration. Our correspondent Aisha Abdullahi Aminu attended the briefing held at the Nigerian Union of Journalists NUJ Secretariat in Sokoto and now reports.
The briefing was organized to mark the successful completion of the 2025-2026 administration in line with the principles of accountability and transparency. The briefing was organized to mark the successful completion of the 2025-2026 administration in line with the principles of accountability and transparency.
We sincerely apologized for not bringing you the full details of the report. Women and girls have been identified as the major victims of gender-based violence and sexual harassment, often denying them opportunities to participate fully in development programs. The Sokoto State Chairperson of the National Association of People Living with HIV and AIDS, NIFAN, Comrade Hussaina Muhammad Gwadabawa, stated this during a school outreach program at Nana Girls Secondary School, Sokoto. Ibrahim Ahmad Aikin Allah reports.
The outreach program, organized by NEPWHAN in collaboration with Gamji Community Rights for Family Health, the Caliphate Community Health Initiative, and Helping Hand Organization, focused on gender-based violence and gender rights.
Today's program was outreach on GBV, gender-based violence and gender and human rights, which is organized by NEPWHAN, Network of People Living with HIV and AIDS in Nigeria, under the Global Funds Grant.
Representatives of the Ministry of Justice, the National Human Rights Commission, and the Office of the Special Advisor to the Governor on Human Rights delivered presentations on the causes, effect, prevention, and reporting of gender-based violence and sexual harassment.
How do they report GBV cases? And what are the remedies and punishment which the law provides for the offense of GBV? I think in general that is the main purpose of this outreach.
Students were encouraged to report cases of abuse both in school and at home. In a remark, the representative of the principal of Nana Girls Secondary School commended the organizers for enlightening the students on the issue. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
We reported to you that several PDP and ADC supporters have defected to the APC in Rabah and Wurno local government, citing Governor Ahmed Aliyu's development strides. We also brought to you that UNICEF Sokoto Field Office has held its media program consultation to strengthen development partnership in Sokoto, Kebbi, and Zamfara State. We also told you that women and girls were identified as major victims of gender-based violence as NIFAN intensified school sensitization in Sokoto. That's all we have for you. On behalf of the news editor Bashir Abubakar and the news production team, I am Hayatu Jibo Dallatu saying goodbye.
A labaranmu na yau za ku ji cewar ɗimbin magoya bayan jam'iyyar PDP da ADC ne suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC a ƙananan hukumomin Rabah da Wurno na jihar Sokoto, sakamakon ci gaban da gwamnatin Ahmad Aliyu ta samar a sassan jihar. Ofishin asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya a jihar Sokoto ya gudanar da taron tuntuɓa domin bunƙasa haɗin gwiwa a tsakanin jihohin Sokoto da Kebbi da kuma Zamfara.
An bayyana manyan mata da kuma yara mata a matsayin waɗanda rikita suka fi rutsawa da su tare da cin zarafin jinsi, a daidai lokacin da ƙungiyar nan ta masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki suka gudanar da taron wayar da kai a makarantun ne a jihar Sokoto. Jama'a, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Talata, 30 ga watan Yuni shekara ta 2026, wanda ya muwafaka da 15 ga watan Muharram shekara 1448 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad, ɗauki da fassarar labaran. To yanzu kam sai a gyara zama domin kasancewa da cikakkun labaran. Dubban magoya bayan jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar ADC a ƙananan hukumomin Rabah da Wurno na jihar Sokoto ne suka sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki ta APC, suna mai bayyana amannarsu da kuma dalilin suna hakan sakamakon irin gagarumar nasara da ayyukan ci gaba da gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Ahmad Aliyu ta samar. Taron dai, wanda ya samu halartar shugabannin jam'iyyar APC da magoya bayan jam'iyyar da suka hada da jagoran jam'iyyar APC a jihar Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Ga ƙarashin rahoton tare da Rabiu Abdullahi Wakili.
Da yake jawabi a wajen taron, Honorable Almustapha Ibrahim Aliyu Raba ya bayyana farin cikinsa akan wannan sauya shekar zuwa jam'iyyar APC. Yana mai cewa waɗanda suka sauya shekar sun gamsu da ɗimbin ayyukan ci gaba da gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu ta aiwatar tare da jagorancin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Ya ce kusan dukkanin manyan jam'iyyun adawa a ƙaramar hukumar Raba sun koma ƙarƙashin jam'iyyar ta APC mai mulki. Honorable Mustapha ya bayyana wasu daga cikin fitattun waɗanda suka sauya shekar da suka hada da tsohon kwamishinan sufuri a zamanin gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal da kuma Honorable Alhassan Ibrahim Raba, Alhaji Sani Ali Mai Kujera, tsohon shugaban ƙaramar hukuma, tsofaffin manyan sakatarori, tsofaffin sakatarorin ƙananan hukumomi, Alhaji Lawali Dalhatu Yara Tsakuwa, tsofaffin daraktoci, manyan jami'an gwamnati da Honorable Aliyu Maruna, tsohon ɗan majalisar dokokin jihar Sokoto mai wakiltar mazaɓar Wurno. Ya ce shawarar da suka yanke ta komawa jam'iyyar APC ta samo asali ne daga irin ci gaba da gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu ta samu da kuma burin su na bada gudunmawa wajen ci gaba da bunƙasa jihar Sokoto. Da yake jawabi, jagoran jam'iyyar APC a jihar Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, ya bayyana wannan sauya sheƙa a matsayin wata babbar alama da ke nuna amincewar al'umma da jam'iyyar APC da kuma nasarorin da gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu ta samu. Sanata Wamakko ya ce ana ci gaba da aiwatar da ƙarin ayyukan ci gaba a faɗin jihar. Yana mai cewa gwamnatin ta raba takin zamani da kayan abinci kyauta domin inganta rayuwar al'umma da kuma tabbatar da shugabanci na gari.
Kuma shi ne Allah ya ƙasa da al'umma ƙasar mu duka ba su amfana, addinin Musulunci amfana, samu zaman lahiya mai ɗorewa a ko'ina cikin jiha da ma ƙasar.
Haka zalika ya kuma tabbatar wa al'ummar jihar cewa za a ci gaba da aiwatar da ƙarin ayyukan ci gaba tare da kira ga jama'a su mara wa ƙoƙarin gwamnatin baya wajen yaƙi da matsalar tsaro, inda ya ce inganta tsaro zai baiwa manoma damar komawa gonakinsu, lamarin da zai ƙara yawan samar da abinci.
Ba da yawa za ku abubuwa da yawa da yawa da kanku da kanku za ku ce alhamdulillah, ashe lalle mun gama an shigo an kai tare da mu ba bayan a yi muku shigowa.
Ya kuma buƙaci jama'a da su riƙa kai rahoton duk wanda ke ba masu aikata laifuka bayanai ko wani tallafi domin jami'an tsaro su ɗauki matakin da ya dace. Wasu daga cikin waɗanda suka sauya shekarar sun bayyana farin cikinsu da komawa abin da suka kira gidansu na siyasa, tare da yin alkawarin haɗa kai domin ci gaba da samun nasarori da ƙarfafa jam'iyyar APC a jihar Sokoto. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Rabiu Abdullahi.
To har wa yau dai a labaran siyasa, inda dandalin kansiloli na ajiyan Sokoto a mazaɓar Sokoto ta Gabas suka nanata ƙoƙarin da suke yi na tabbatar da samun nasarar jam'iyyar APC, wato na samun nasarar ɗan takarar kujerar, wato Sokoto ta Gabas Umar Ajiya a gabanin zaɓen gama gari da ke ƙara gabatowa. Sun bayyana hakan ne yayin taron da suka gudanar a makarantar haddar Alkur'ani mai tsarki da nazarin sauran ilmuka ta Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido da ke jihar Sokoto, inda kansilolin da suka halarci taron suka fito daga sassa daban-daban da ke mazaɓar domin tattaunawa kan tsare-tsare da kuma yadda za a bunƙasa samun damammaki na samun nasarar jam'iyyar APC a zaɓen da ke ƙara tunkarowa. Ga cikon rahoton da Aminu Alhussein Amanawa ya haɗa mana.
Da yake magantawa a wajen taron, shugaban dandalin na gabashin Sokoto, Rilwanu Abubakar Shalla, ya bayyana cewa taron na da manufa ne domin yaba wani mijin ƙoƙarin gwamna Dr. Ahmad Aliyu da jagoran jam'iyyar APC Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko bisa abin da ya kira tunani da hangen nesa na zaɓen Umar Ajiya a matsayin ɗan takarar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar gabashin Sokoto.
Kowane irin mutum ne yana buƙatar waɗanda za su tallafa mai kafin ya kai ga nasara. To, yana ɗaya daga cikin makasudin wanga taro namu domin ba da gudunmuwa ko kuma a taimakawa da shawarwari ko da abun aljihunmu da dubaranmu da hikimanmu da jama'anmu domin ganin cewa wannan tahiya tamu ta gabacin Sokoto da kuma jihar Sokoto tun daga sama har ƙasa kowa ya yi nasara cikin 'yan takarkarunmu da aka tsayan mana.
A cewarsa, Umar Ajiya sanannen mutum ne da ya daɗe yana hidimta wa al'umma domin samar da ci gaba. Shi ma da ke magantawa, shugaban dandalin kansiloli na jihar Sokoto, Nura Umar Gwanyo, ya yaba wa mambobin dandalin bisa haɗin kansu, jajircewa da ƙoƙarin su na ganin sun bawa jam'iyyar nasara. A da haka ya buƙace su da su dage dantse, musamman domin shiga yankunan karkara na ganin cewa jam'iyyar ta samu nasara a matakai daban-daban.
Da a baya kun san mun yi wani gangami na jihar Sokoto gaba ɗaya, na kansilolin jihar Sokoto gaba ɗaya, wanda muka yi gangami, muka bar tarihi, muka yi asasar da wani abu wanda ba a taɓa irinsa ba a Sokoto, wanda shine muka saya mai girma gwamna fom har zunzurutun kuɗi naira miliyan 50. To, wannan ƙungiya ko yanzu ko da muka bincika an riga mu, da shi ma wannan jagora namu, wannan uban tahiya Alhaji Umaru Ajiya, da shi ma za mu hidda zunzurutun kuɗi ko nawa ne mu sai masa fam.
A kalamansa, kakakin dandalin Alhaji Ɗanɗahoci ya bayar da tabbacin dandalin na ganin cewa ya yi ƙoƙari na ganin cewa jam'iyyar ta samu nasara a dukkanin matakai.
Sani mai girma gwamna yana iya bakin ƙoƙarin shi domin ganin cewa ya faranta wa al'ummar jihar Sokoto rai. In kun ka duba irin ayyukan da ya soma yi tun da farko, musamman ɓangaren matsalar tsaro da suke addaba wannan jiha ta Sokoto.
A lokacin taron dai, mambobin dandalin dai sun sha alwashin yin duk mai yiwuwa domin tallafawa na samun nasarar jam'iyyar a zaɓukan da ke ƙarasowa. Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
Nan kuma ofishin asusun tallafawa rayuwar ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF a taƙaice, a jihar Sokoto shine ya gudanar da taron tattaunawa na masu ruwa da tsaki na kwanaki 2 a matsayin wani ɓangare na shirin aikin su na ci gaba da tuntuɓa na tsakiyar shekara da kuma abokanan hulɗa. Taron da ya samu halartar wakilai da suka fito daga jihohin Sokoto da Kebbi da kuma Zamfara domin duba tsarin ci gaba da kuma bunƙasa haɗin gwiwa, kazalika da tattaunawa kan tsare-tsare na bunƙasa aiwatar da ayyukan ofishin. Aisha Abdullahi Aminu na ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Yayin da yake gabatar da jawabinsa na maraba, shugaban ofishin UNICEF da ke Sokoto, Mr. Michael Juma, ya bayyana muhimmancin wannan taro tare da nuna ƙwarin gwiwar cewa tattaunawar za ta haifar da sakamako mai kyau ga jihohin da suka halarta da kuma abokan tallafawa. A saƙonnin fatan alkhairi da suka gabatar, babban sakatare na ma'aikatar kasafi tare da tsare-tsaren tattalin arziki ta jihar Sokoto da ma'aikatar ilimin firamare da sakandare, Dr. Sanusi Aliyu Binji, da jami'ai daga ma'aikatar muhalli ta jihar Zamfara da ma'aikatar kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki ta jihar Kebbi, sun jaddada buƙatar su ga mahalartar na su mayar da hankali kan manyan ƙalubalen da ke shafar gudanarwa da shirye-shirye domin samar da mafita mai amfani.
Da ɗorewa yayin zaman tattaunawar. Shi ma da yake nasa jawabin, Sarkin Anka Alhaji Muhammad Attahiru Ahmad ya yaba wa UNICEF da abokan hulɗarta kan shirya wannan taron samun bayanai, tare da ƙarfafa gwiwar mahalarta da su bayar da gudunmawa mai ma'ana domin inganta rayuwar yara da ma sauran al'umma. Ƙungiyoyin da suka halarci taron sun haɗa da wakilai daga sassan ilimi, sashen abinci mai gina jiki, ruwa, tsaftar muhalli da sauran muhimman fannoni. A yayin zaman, an ɗora wa kowace ƙungiya alhakin nazarin yadda suka aiwatar da shirye-shiryensu ta hanyar tantance nasarorin da suka samu, ƙalubalen da suka fuskanta, darussan da suka koya da kuma fannonin da ke buƙatar gyara domin ƙarfafa aiwatar da shirye-shiryen a nan gaba. Aisha Abdullahi Aminu, labarun Alu TV.
Jama'a, kada ku shafa, kuna kallo waɗannan labaran ne daga nan Alu TV Najeriya. Za ku iya bibiyar mu ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta kamar YouTube a Alu TV ko kuma Facebook a Alu TV News. Haka ma za ku iya sauke manhajar Alu TV a Play Store domin kallon labaranmu da ma sauran shirye-shiryen da muke gabatarwa a daidai wannan lokacin da ma waɗanda suka gabata. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ɗaliban jihar Sokoto ta ƙasa, wato FOSOSA, ta bayyana ci gaba da kuma ayyukan da ta yi na shekarar 2025 da shekarar 2026. Ta bayyana irin gagarumin ci gaban da ta samu da suka hada da tara kuɗi kimanin naira biliyan 3 na kuɗin makaranta, tare da biyan tallafin karatu na ɗaliban jihar Sokoto a matsayin wani ɓangare na gudanar da bikinta na cika shekaru 50 da kafuwa. Ƙungiyar dai ta bayyana cewar ɗaliban da suka amfana da wannan tallafin karatu sun haɗa da waɗanda ke karatu a cikin gida Najeriya da kuma wajen Najeriya, tare da bayyana cewar ta kuma samu biyan basussukan da ta gada daga shugabancin da ya gabata na ƙungiyar. Aisha Abdullahi Aminu har wa yau ta ƙara halartar wannan taron, inda ta haɗa mana rahoton ta bayyana mana cewar an dai gudanar da wannan taron ne a sakatariyar ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Sokoto. Ga kuma rahotonta.
An shirya taron ne domin nuna nasarar kammala wa'adin mulkin shugabancin shekarar 2025-2026 daidai da manufofinsu na gaskiya da riƙon amana a tsarin shugabancin dimokuraɗiyya. Haka kuma, taron ya ba da damar gabatar da nasarorin da suka samu, ƙalubalen da suka fuskanta da kuma shawarwarin da za su taimaka ga shugabancin nan gaba. Da yake jawabi ga manema labarai, shugaban mai barin gado na ƙungiyar haɗaɗɗiyar ɗaliban jihar Sokoto ta duniya, wato FOSOSA, Yusuf Sabi'u, ya bayyana manyan nasarorin da gwamnatinsa ta samu a lokacin mulkinsa. Ya bayyana cewa gwamnatinsa ta samu nasarar sauƙaƙa biyan kuɗaɗen tallafin karatu da kuɗin makaranta ga ɗalibai sama da 27,000 na jihar Sokoto da ke karatu a cikin Najeriya da ƙasashen waje a zangon karatu na 2024-2025.
Mun yi career guidance ga secondary school, mun je gidan marayu, mun ci abinci da su, mun ba su educational materials da littattafai na karatu, mun ƙara musu ƙwarin gwiwa.
Yusuf Sabi'u ya kuma ce ƙungiyar ta ci gaba da kyakkyawar alaƙar aiki da manyan hukumomin gwamnati, ciki har da Hukumar Ba da Tallafin Karatu ta Jihar Sokoto, Ma'aikatar Ilimi Mai Zurfi da sauran ma'aikatu, hukumomi da cibiyoyin gwamnati na jihar. Ya ƙara da cewa gwamnatinsa ta ba da fifiko wajen inganta zaman lafiya, tsaro da walwalar ɗalibai a tsawon lokacin mulkinta. A cewarsa, wata babbar nasara da aka samu ita ce gudanar da bikin cika shekaru 50 da kafuwar ƙungiyar, inda aka karrama tsofaffin shugabanni da fitattun mambobi bisa gudunmawar da suka bayar wajen ci gaban ƙungiyar. A madadin shugabancin da ke barin gado, Yusuf Sabi'u ya miƙa godiyarsa ga gwamnatin jihar Sokoto ta Dr. Ahmad Aliyu da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko Bisa goyon bayan da suka baiwa ƙungiyar.
Kuma muna kira ga gwamnati da ta juyo kan KOSOSA administration, a ci gaba da taimaka ma KOSOSA kamar yadda an ka saba can baya. Taimakon KOSOSA shi zai taimaki waɗanda ke ciki su ji daɗi kai kukan ɗaliban da suke wakilta.
Haka kuma ya yi kira ga sabbin shugabannin da za su karɓi ragamar jagorancin da su ci gaba da gina nasarorin da aka samu tare da ci gaba da kare muradun ɗaliban jihar Sokoto. Aisha Abdullahi Aminu, labarun Alu TV.
Bayyana mata manya da kuma yara mata a matsayin waɗanda suka fi fuskantar matsalar cin zarafin jinsi tare da rashin basu dama ta bayar da gudunmuwa ga shirye-shirye da kuma ayyukan ci gaba kamar yadda ya kamata. Shugabar ƙungiyar nan ta masu fama da cutar mai karya garkuwar jiki ta HIV AIDS a jihar Sokoto, Comrade Hussaina Muhammad Gwadabawa, ita ce ta bayyana hakan yayin taron wayar da kai da aka gudanar a makarantar sakandaren 'yan mata ta Nana Girls da ke birnin Sokoto. Ga rahoton da Ibrahim Ahmad Aikin Allah ya haɗa mana.
Shirin wayar da kan, wanda ƙungiyar NEPWHAN ta shirya tare da haɗin gwiwar Gamji Community Rights for Family Health, Caliphate Community Health Initiative da kuma ƙungiyar Helping Hand, ya mayar da hankali kan cin zarafin jinsi da kuma haƙƙoƙin jinsi. Wakilai daga ma'aikatar shari'a, hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ofishin mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara kan kare haƙƙin ɗan adam na jihar Sokoto sun gabatar da muhimman bayanai kan musabbabin cin zarafi, kan abin da ya danganci cin zarafi, illolinsa, hanyoyin kariya da kuma yadda ake kai rahoton irin waɗannan laifuka na cin zarafi ga jama'a.
So abin da muke so mu jawo hankalinku a nan, duk wanda kika ga yana miki ɗaya daga cikin alamomin abin da kuka ji an faɗa, to don Allah ka a yi shiru da baki, a yi me? A yi magana. Ka a yi shiru, a yi me? A yi magana domin kare kanki da sauran al'umma daga faɗawa tarko ne.
An kuma ƙarfafa wa ɗalibai gwiwa da su riƙa kai rahoton duk wani nau'in cin zarafi da suka fuskanta a makaranta ko a gida.
Maƙasudin haɗuwar nan shine a wayar da kan, ni zance adolescent, su ne matasa, 'yan mata masu tasowa, akan matsaloli da ko in ce danger ɗin GBV.
Ya shafi wayarwa da mutane kai akan abin da ya shafi cin zarafin ɗan adam, wanda wannan cin zarafi mafi yawanci yana kasancewa ne akan jinsi.
A nata jawabin, wakilar shugaban makarantar 'yan mata ta Nana ta yaba waɗanda suka shirya shirin bisa wayar da kan ɗalibai game da wannan muhimmin batu.
Abin da zan ce da waɗanda sun kai wannan aiki, Allah ya saka musu da alhairi, saboda sun kawo abu cikin lokacin shi da irin waɗannan matsaloli ke faruwa. Sannan wanga abu ya ƙunshi yara na shiyoyi da dama. Saboda haka waɗanga yara da sun kai benefiting ga wanga abu za su isar da saƙo ga sauran 'yan uwansu na wasu shiyoyi da har islamiyyun da sun ka zo.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
To madalla, duk da kai iyakacin labaran kenan. Kafin mu yi sallama da ku, ga maimacin wasu daga muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewar ɗimbin magoya bayan jam'iyyar PDP da ADC ne suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC daga ƙananan hukumomin Raɓa da Wurno na jihar Sokoto. Suna masu bayyana dalilin yin hakan sakamakon ayyukan ci gaban da gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya samar. Haka ma kun ji cewar ofishin asusun tallafawa rayuwar ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, a jihar Sokoto ya gudanar da taron tuntuɓa na tsakiyar shekara domin bunƙasa haɗin gwiwa tsakanin jihohin Sokoto da Kebbi da kuma Zamfara. Daga ƙarshe kuma mun shaida muku cewar an bayyana cewar manyan mata da kuma ƙananan yara mata su ne suka fi fuskantar matsalar cin zarafin jinsi a daidai lokacin da ƙungiyar masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki a jihar Sokoto suka gudanar da taron wayar da kai a wata makaranta da ke jihar Sokoto. To yanzu kam a madadin editan labaran Bashar Abubakar da dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin labaran sun zo muku, Nafisa Kabiru Muhammad na fassara na karanto nake cewa na barku lafiya.
Assalam.